Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin updates. To, a gurguje za mu fara da jaridar Udo Today, inda suka kawo labarin cewa wato fa a satin da ya gabata wato whales fa sun duƙufa inda suka dinga kwakwasan wannan coins ɗin na Polygon Matic, kamar yadda wato farashinsa yake ƙoƙari na farfaɗowa daga zubar da kasuwar ta yi, wadda ga nan into the block inda suka nuna. Sai kuma nan inda suka daɗa kawo labarin cewa wato fa a ɗan kwanakin nan da ya gabata fa wato fa Shiba Army sun dage wajen wato makamashi na Shiba dai sun dage wajen wato burning na Shiba Inu, inda kusan yanzu wato burning rate ɗin ya ƙaru kusan wato da kaso 800 sakamakon dai launching na wannan Layer 2 network nasun da suka yi mai suna Shibarium, inda kusan yanzu sakamakon tashin burning rate ɗin kusan yanzu ana iya burning na Shiba ƙwaya biliyan 1, wadda ga nan inda Arman ya yi ƙarin haske a kai, wadda ga nan inda Shiba Bond suka bayyana wato kusan gashi nan a cikin wato 24 hours kusan ana burning na Shiba Inu yanzu ƙwaya biliyan 1, wadda kusan dama sun yi masa wato manya wato ko kuma wato kusan dama Shiba Army suna ganin wato launching na wannan coins ɗin kusan zai taimaka wajen launching na wannan network ɗin, zai taimaka wajen wato burning, wato wajen babbake Shiba Inu ɗin da rage supply ɗin nashi. Sai kuma nan inda suka daɗa kawo labarin cewa wato fa a cewar wani analyst akwai yiwuwar wato Bitcoins fa ya faɗi zuwa dala 20,000 idan har wato wannan lamarin ya faru, wadda ga nan yadda ya bayyana wato idan har Bitcoins ya faɗi wato ƙasa da dala 25,400, to fa akwai yiwuwar ya faɗi zuwa dala 22,650 ko ma ya faɗi zuwa dala 20,590, wadda kusan wannan hasashe ne. Wadda nan kuma shi ma wato dai wato wani masani ne a kamfanin na wato Bloomberg, wadda kusan shi ma yana ganin akwai yiwuwar wato Bitcoins da sauran wato coins ma su ƙara zuba ƙasa sakamakon wasu alamu da ya bayyana. Sai kuma nan inda Udo Today ɗin dai suka daɗa kawo labarin cewa wato fa Shiba Inu, wato Shiba Army ko kuma Shiba Community, wato sai su kiyaye, wato fa scammers sun ƙara ɗana wani tarko sakamakon launching na wannan network ɗin, inda suka ƙirƙiri wato wani account na Twitter na ƙarya na shi lead developer na Shiba Inu ɗin, wato Shytoshi Kusama, inda suke zuje suke ta ba da fake link na Shibarium network, wadda sai a kiyaye, sai a sanya ido da lura dangane da wato macuta, wadda kusan macuta yanzu sun yawa sosai sosai, sai an haɗa da taka. Sai kuma nan inda wato Cointelegraph suka kawo labarin cewa Ministry of Digital Economic and Society na ƙasar Thailand sun yi gargaɗin cewa fa za su kulle wato Facebook a ƙasar idan har wato fa wato kamfanin Meta bai yi wani abu don daƙile irin wato yanayin yadda ake yi na tallace-tallace na crypto na ƙarya a ƙasar ba. Wato idan har ba su katse wannan lamuran ba, wato ƙasar za ta dakatar da wato Facebook a ƙasar. Sai kuma nan inda suka daɗa kawo labarin cewa wato fa Terra sun yi wato freezing na money website nasu don su kare mutane daga cuta sakamakon hacking da aka yi na website nasu ɗin. Sai kuma nan inda wato suka daɗa kawo labarin cewa wato fa sarkin ƙasar Oman ya yi wato launching wato na wato wani wato center na mining na cryptocurrency a ƙasar, inda kusan wato darajar center kusan aka kashe kuɗi wadda ya kai dala miliyan 350, wadda a yanzu aka yi launching nashi. Sai kuma nan inda wato Cryptopolitan ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato wannan exchange ɗin ta ƙasar India mai suna CoinDCX wato fa za ta rage ma'aikatanta, wato za ta rage kaso 12 na ma'aikatanta sakamakon yanayin Wato ƙalubale na kasuwa da ake ta shiga, wadda suke ganin hakan kusan yana ba su matsala sosai sosai, wadda kusan wannan biyan da ake ciki wato fa ta wahalar da jama'a sosai sosai, wadda kusan ba a taɓa biya wanda aka jima kuma aka ji jiki irin wannan biya ɗin ba, wadda kusan sai masana sun gama hasashen miƙewar kasuwa kuma sai abin ya ƙara wato komawa baya, farashin ya ƙara zubewa. Sai kuma nan inda wato Crypto Potato suka kawo labarin cewa a cewar wato wannan lauyan John Deaton ya bayyana cewa wato fa shari'an nan da ake yi da hukumar SEC da Ripple kusan ya yi affecting na adoption na Ripple a faɗin duniya, ya ce tsawon shekara 3, wadda duk da irin dai nasarori da Ripple ɗin a yanzu suke ta samu. Sai kuma nan inda suka daɗa kawo labarin cewa wato fa wannan tsohon CEO na wannan exchange ɗin ta FTX, wato Sam Bankman, wadda yake gidan yari, wato an ba shi damar fita daga gidan yari, sai dai wato na ɗan wani lokaci ne, ba wai gaba ɗaya aka sake shi ba, inda kotu ta ba da dama a sake shi wato daga a ranar August 22 ga watan August, wato kenan jiya, daga ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 3, inda ya tattauna da lauyoyinsa, wadda kawai aka ba shi dama ya zo shi da laptop guda ɗaya sai WiFi devices, wadda dama an daga cikin sharuɗan da aka sanya mai shine ba zai amfani da intanet ba, wadda a jiyan dai aka ba shi dama aka ba shi wato WiFi devices da laptop guda ɗaya kuma ya tattauna da lauyoyinsa. Sai kuma nan inda The Media suka daɗa kawo labarin cewa wato fa wannan tsohon shugaban kamfanin na OpenSea, wato fa an yanke masa hukunci na wata 3 a gidan yari sakamakon kama shi da aka yi da laifi na NFT insider trading, wadda kusan wannan babban laifi ne insider trading a cikin harkar cryptocurrency da NFT ɗin ma baki ɗaya da ma kusan kowane kasuwanci. Sai kuma nan inda The Crypt Media suka daɗa kawo labarin cewa wato wannan wato crypto lending platform ɗin, wato wani platform da yake ba da bashi na cryptocurrency mai suna Maple Finance, ya ƙara wato dala miliyan 5 a cikin kamfanin nasa don faɗaɗa ayyukansa a Asia. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka daɗa kawo labarin cewa wato fa yanzu 'yan kasuwa na Brazil za su iya karɓan Shiba Inu a matsayin payment sakamakon dira da wato Binance Pay suka yi a wato ƙasar Brazil ɗin, wadda kusan wannan Binance Pay kusan wato suna supporting na payment na shi Shiba Inu ɗin, wadda kusan Shiba dama inda ta wajen wannan ɓangaren ne kusan shi kan wato yana taka muhimmiyar rawa kuma yana samun karɓuwa. Sai kuma nan inda The Crypto Basic ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wani babban investor ya wato ya nemi users na Binance da su janye daga exchange ɗin sakamakon yana zargin cewa fa BNB ma ya fara mutuwa kamar yadda stable coins nasu na BUSD ya fara mutuwa, sakamakon ganin yadda ya ga farashin BNB ɗin ya faɗi zuwa wato dala 205, wadda hakan ne ya sa kusan yake ganin mutane su janye, wato users su janye daga Binance ɗin, sakamakon yana ganin fa BNB ɗin ma yana gab da wato rugujewa ya mutu kamar yadda stable coins nasu na BUSD ɗin ya mutu. To a nan muka kawo ƙarshen shirin, na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani.